Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Ni da sunan sarki nake shirin farawa, wanda ya ƙaƙi mutum ya yo tudun dafawa. To ka ƙaran baiwar yabansa mai kyan tsayuwa, dan isar faɗi mai 'yar gidan da ba su gazawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Rabbi ƙara salati gurin macecin raina, Hamidin Mahmudin Rasulu daga Amina, Alishi da sahabbai ka sa da su kalgina, don kwa su ne tsani gurin yabo da daɗawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Shehu Tijjani, zan faɗe ka zuci da baki, Shehu Barhama hadimi gurin zama aiki, wanda baya son gausu dole ya ci na jaki, kai saka ni cikin masu yin yabo da daɗawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Shehu na Usman, gaida kai nake yi baba, Shehu man sabi hadimi gurin ɗan babba, ga Abu Safiyan mai faɗa a so ɗan babba, ku kuke ta faɗa an riƙe shi babu tsayawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Gaida ke ma'asuma diyar Rasulu masoyi, Fatima binti Rasulu, ku muke yin yayi, ki yi min laminin yaban ki ni ma in yi, in kika yi mini dan ko babu mai kwacewa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Assalamu ala shugaba Rasulu masoyi, assalamu ala ɗa kai muke yin yayi, assalamu ala inda babu kai ba ma yi, shugaba na Mahamudu kai muke ta yabawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
To ku bani guri in yaban ɗaha ma'aiki, wanda baya zan shugaba shi zai ci na jaki. Ni ko kowane hali yabansa shi nake ɗauki, to kamin laminin da zan yabo da daɗawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Shehu na Barhama, kalar ka duk a mutane, a fagen ƙaunar ɗahawa ya kai ga mutane. Shehu kan ƙaunar shugaba na san shi ku gane, ka saka ni cikin masu yin yabo da daɗawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Shugaba yarje min na zo ziyara gunka, a Madina ma'aiki ake ziyara gunka. In ka yarje mini zan taho na zo gaida ka, shugaba yarje dan ko ba na so na tsayawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Annabi kyakkyawan balarabe ne duba, ba irin kama aiki ba za a sanya kake ba. Kai kaɗai Allah na yake kira ɗan babba, dole ne in buga tambarin yabo da daɗawa.
Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa. Annabi na, kai ne kaɗai tudun dafawa.
Mai gidan Jibrilu Rasulu ɗaha ma'aiki, kai nake son wa yabo a zuciya ta da baki. Ko da yaushe yaban shugaba nake yin doki, inda duna An ce Rasulu zan yi kulawa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Wata rana Jibrilu sai ya kawo wahayi, sai ya ce ka riƙe Rasulu ɗaha masoyi. Sai ya ce wai Jibrilu wa yake ma wahayi? Sai ya ce Baitul Izzu can nake karɓowa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Jibrilu ya koma gurin ya karɓo wahayi, sai ya kawo mai, sai ya sallama wa masoyi, sai ya duba sai ya ga annabinmu masoyi. Dole ne in buga tambarin yabo da daɗawa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Rabbi ƙara isa gunsa ɗa a farkon mafaɗi, sahibul arabi wal jamal ɗahe fardi, alishi da sahabbai kasa da su al-samadi, su kwa kan ƙaunar ɗaha na ji ba su gazawa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Assalamu alaiki Fadima ya ga ma'aiki, assalamu alaiki karimi ya abbanki, ya fi ƙarfin wani ɗa ya zo ya mai cika baki, a take agun alwiya yake sarewa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Gaisuwa gun Tijjani mai ɗariƙa babba, shi da Barhama in yasu masoyin baba, sadana Barhama mai yaban ɗan babba, gaisuwa ta a gare ku wadda ba ta katsewa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Shehana Usman Lamuni nake so kai mun na yaban aiki Rasulu abban kasimi, ai akan ƙaunar shugaba kai ka tsaya min, dan isar shabbar hama wanda yayi ficewa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Salam annabi karɓi nan na so na tsayawa, masu begen ka ɗaha ƙara ba mu kulawa, ƙara ƙara mana san ka ɗaha mi ta biyawa, rabu ƙara salati gurin sa ɗaha masoyi.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Wanda ke neman wanda yayyaban sama aiki, Ibrahim mai son faɗar ka zuci da baki, in kiyata ko za a tambayi na ma'aiki, sai ya ɗibar hama nake faɗe da daɗawa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.
Annabi na kai ne kaɗai tudun dafawa.